Wata reza da ake sale bawon a ɓare shi, shi nake so kai ta tarawa. Mai ciwon sanyi ya nemi ɓawon kwakwamba. Mai prostate infection ya nemi ɓawon kwakwamba. Mai cystitis, ciwon mafitsara, ya nemi ɓawon kwakwamba. Mai ciwon ƙoda ya nemi ɓawon kwakwamba, shine nephritis and pyelonephritis, ya nemi ɓawon kwakwamba. In aka ce pyelonephritis and nephritis, wato failing ne ko ciwo ne ko kumburi ne ko kuma jakin ne na koda, nemi ɓawon kwakwamba. Haka za wato akwai abin da ake kira upper urethral. Upper urethral, ita ureters ɗin nan samanta wajen sauko fitsari da koda yana tsatsagewa ko ya bushe. To wannan sakkowar tsagewar ina ba da fitsari, wanda ike da wannan wato ciwon, shi ma ya nemi ɓawon kwakwamba. Haka kuma fitsari da ƙyar, fitsari, yin fitsari da ƙyar, kai ba ma fitsari da ƙyar ba, wato urination, in control na urine, rashin iya daidaita tsaida fitsari, nemi ɓawon kwakwamba. Zan biyo zan gaya muku yadda ake sarrafa shi. Sannan wanda wato ainihin ike shan wahalar fitsarin ko kuma ike jin ciwo a ƙasan mafitsara, ɓangaren prostate infection, ko kuma ƙwallayen marainansa suke kumbura suke ciwo, ko kuma fatar ƙwallayen marainansa, wannan scrotum ɗin, an fahimta, wato wa'a'ul khusiyat ita ce scrotum, jakar ƙwallayen maraina, fatan nan da kuke ganinta, da raɗaɗi da zugi, tsagewa, ƙuraje da sauran ciwo. In kana da wannan, ko a ce ma kawai general infection, ko a ce STD, ko mace tana da PID, ko mace tana da candida infection, ko kana da gonorrhea, duk wannan matsalar, bawon kwakwamba musamman mai ɗaci. Yadda za ka yi amfani da ita hanya biyu: ko ka shanya shi ya bushe kai fodarsa, ko kuma a'a, kai blending ɗinsa shi kaɗai. In za ka yi blending ɗinsa ko za ka yi fodar ɗinsa, in ka ɗebe shi, samo albasa. Farar albasa ta fi kyau, in babu jar da ko jas, sai ka haɗa shi daidai sikelin bawon kwakwamba, daidai sikelin albasa, su za ka haɗa, sai kai blending ɗinsu kamar kaɗa su. In ɗanyu ne, ka samu fruit na cucumber and onion, fruit of onion and cucumber, su za ka haɗa. Wato ina nufin ruwan sha ta matsatse ko narkakken bawon kwakwamba da narkakken albasa, su zama bawon kwakwamba 50%, bawon albasa ya zama 50%, sai ka haɗa suka juya. Idan ka haɗa suka juya, za ka iya sa zuma, za ka iya sa shuga, za ka iya sa mazar kwaila, duk abin da kake so, kuma za ka iya sha haka. In dai za ka sha ɗan ƙaramin kofi safe, ɗan ƙaramin kofi rana, ɗan ƙaramin kofi dare, ka samu kwana 7 kana sha, za ka yi mamaki wajen daidaituwa na hanyoyin mafitsara da product na sperm. Za ka samu abin mamaki wajen kiyo na ɗaukewar miyagun cututtuka da suke a, kuma ba wai iya kai kaɗai namiji ba, namiji da mace, iya ɓawon kwakwamba da farar albasa. Haka kuma idan kai fodar albasa, kai fodar ɓawon kwakwamba, to za ka iya amfani da su ruwan ɗumi kawai, ruwan ɗumi da zuma, ruwan ɗumi da shuga, ruwan ɗumi da mai ainihin mazar kwaila, shine sugarcane na ainihin wato alewa na rake, ita ce dai mazar kwaila. To in za ka dinga zubawa kana sha, da ka ɗebo teaspoon 2, za ka zuba teaspoon 2, ƙaramin cokali 2 a kofi a cikin ruwan ɗumi, sai ka zuba zuma ka yadda kake so ko shugan ka yadda kake so, sai ka kaɗa, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da yamma. To in Allah ya so ya yarda, wajen inganta hanyoyin da suke ɗauke da ƙwayoyin cututtuka, to za ka yi mamaki wajen magance su.
Ba ga babban mutum ba, ba ga yaro ba, hatta da su kansu waɗanda suke yin wannan matsalar na istimna, wato za su iya amfani da wannan. To kuma in kana so shi sperm ɗin ya zama mai kauri, mai kauri, cikakken sperm mai kauri, to shi kuma ana buƙatar abin da za ka samu shi kwakwambar gaba ɗaya za ka samu. In ka samu kwakwambar gaba ɗaya, to shi ake yanyankawa a markaɗe shi. Idan aka markaɗe shi, to za ka iya yin wani abu, sai ka samu gari na furen dabino, shine wato huda ko fure na dabino. An fahimta ko? To wannan mu anan muna kiransa kilili. Wannan kilili ɗin, to in har za a dinga zuba shi a cikin narkakken kwakwamba, immediately zai dawo da maniyi. In ka rasa sperm, kowane irin siga, yawansa ne, kaurinsa ne, da makamar rashin lafiyarsa ne, a'a baki-baki yake, a'a waruwari yake, kai tsaye zai dawo da shi da izinin Allah. Yan uwa, yanzu aka fara, ko in ce ba a ma fara. Wannan tasha ta Halal International Channel, wadda take yada shirye-shiryenta, ka dinga binta a kowane lokaci, za ka samu irin waɗannan iliman tare da abinciccikan da ya kamata mu amfani da su. Duk da cewa na ɗauko karatu, na ɗan fara gutsurowa na fa'idoji, amma na ga ana nuna min lokaci yayi. Da waɗannan kalmomi nake ƙara gabatar muku da kaina. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihan Nur. Nake muku sallama, sai mun haɗu a sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.